A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni suna na Honorable Awal Abdulkadir Suleiman, wanda ake mun lakabi da Hasken Dala. Shugaban jam'iyyar NNPP, amin, shugaban ƙaramar hukumar Dala, kuma tsohon youth leader na jam'iyyar NNPP wanda aka kafa wannan gwamnati da wannan kujera tamu ta youth leader. Ya aka yi gwagwarmaya, ya ma aka zo aka samu kai a wannan? To, alhamdulillah, na farko dai ni da kika ganin nan ɗan kasuwa ne, ita na yi gado. Gidanmu ba ɗan siyasa ko ɗaya. Kuma bayan ni ɗan kasuwa ne, kuma na shiga, ko in ce mahaifina ya sa ni harkar karatun boko, ya sa ni ta addini, wanda na sauke Alkur'ani, ba hadda ba, sauka. Na sauke Alkur'ani, littattafan fiƙihu da ziya duka. Sannan na yi karatun boko tun daga firamare. Yanzu haka ina jami'ar Bayero University, ina yin PhD, ma'ana digiri na uku a harkar abin da ya shafi kala chemistry kenan, wanda ya kamata ma a ce na gama, amma saboda siyasa da hayaniya dai har yanzu gashi dai muna ta lallaɓawa. Ɗan kasuwa ne ni a Kantin Kwari. Ina da jari na, ina da shago na har guda biyu daidai gwargwado, ana murginawa da mu. Na shiga siyasa kasancewa ta ɗan aikin gayya. Ayyuka da muke wa al'umma a matakin unguwa ya sa al'umma suka ga yana da kyau, tunda za mu iya kiran mutane, mai ƙwandala, mai sisi, mu haɗu a gabatarwa da al'umma a wani aiki na alkhairi. Wani ma mu za mu ɗau nauyin kayan mu yi. Al'umma suka ga ya dace a ce ainihin wato a shiga siyasa, wanda cikin ikon Allah dama mu 'yan Kwankwasiyya ne tun can fil azal. Tunda muka taso, tun muna 'yan makaranta, tun tenuwar mai girma gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta farko, matsayinsa na gwamna, ba wani abu da muke sha'awa ko wani ɗan siyasa irin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma muna nan, Allah ya taimake mu muka shigo siyasa, kuma Allah ya taimake mu ba mu faɗa kowane tsari ba sai tsarin Kwankwasiyya, tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun shigo siyasa da kyakkyawan manufa da kyakkyawar zuciya, kuma alhamdulillah irin wannan kyakkyawan manufar da kyakkyawar zuciya yau ita ce ta sa na zama shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Dala, wanda alhamdulillahi lokacin da muka shigo wannan ƙaramar hukuma, kowa ya sani, ba ma mu ba, da girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, lokacin da ya wato shiga ainihin gidan gwamnatin jihar Kano, duk wani ƙalubale da ake tunanin za a iya samu ya tadda shi a wannan gidan. Sannan mu ma ba abin mamaki ba ne a matsayinmu na ciyamomi mafi yawa kamar ita ƙaramar hukumar Dala, zan iya cewa to alhamdulillah, wasu ƙalubalen da wasu ciyamomin suka tadda ko suka samu a ainihin ƙananan hukumominsu, kusan mu za mu ce namu mai sauƙi ne. Amma dai mu ma mun sami ƙalubale sosai, musamman a kuɗaɗen shiga wanda ake samun su daga ainihin wato kafafe na ainihin kasuwa ta ƙaramar hukuma. Muka zo da muka zo, abin da muka tadda abin gaskiya ba kyau. Ina jin daga zuwanmu zuwa yanzu, idan za ku ɗan zagaya matsayinku na 'yan jarida ku ɗan bincika, za ku ga daidai gwargwado akwai ci gaba da yawa da muka kawo, musamman su wannan kuɗaɗe na kuɗin shiga. Mun yi iya mu, wani wajen muna mu'amala da kamfanoni mu ba su, wani wajen mu tura matasanmu tare kuma da ma'aikatan revenue na local government mu ce su je su riƙe. Daidai gwargwado, idan da wajen da ake iya ba da ƙwandala, yanzu in Allah ya yarda ana iya samun ₦5, ₦10. Wanda wannan ba ƙaramin tasiri ya mana ba, tunda abubuwa da yawa wanda suka shafi ƙananan kuɗaɗe A cikin wannan ƙaramar hukuma, duk da irin wannan kuɗaɗe na ainihin wato haraji na jiha ko wani ce na local government, duk da su muke yi. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce Allah sai mu gode masa da ya ƙaddara mu a wannan kujera. Kuma muna addu'a duk abin da zai zame mana alkhairi duniya da lahira, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa mana.
Lokacin da aka baka wannan matsayin, a wane yanayi ka tsinci kanka?
Ai dama is normal. Kamar yadda na gaya miki, ba alfahari muke ba, amma shigowar wannan harkar ta Kwankwasiyya, daidai gwargwado duk abin da ya kamata mu yi. Lokacin ma da ake mana kallon mahaukata, saboda abin da kamar su a lokacin 'yan APC suke faɗa, duk abin da ake yi shirme ake yi, ba abin da za a ba mu, ba za mu zama ba, ba za mu iya kafa gwamnati a jihar Kano ba. So abin da suke mantawa, duk abin da ba kai za ka bayar ba, Allah ne yake bayarwa, bai kamata ka shiga wannan hurumin ba. So a nan lokutan mun samu ƙalubale kala-kala. In an gama muna gwagwarmayar nan ta Kwankwasiyya, gani ake ma shirme muke yi, ba ma abin da za a samu da kaza da kaza, haka ake ta faffada. Kuma mu mun shigo ka'in da na'in, ba ruwanmu da abin da za ka faɗa. Mu mun san Allah ne ke bayarwa, kuma mun ta aiki, alhamdulillah. Mun yi aiki, kuma yau ko ana so ko ba a so, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne wanda ya kafa mana gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan jiha tamu ta Kano, da ɗan uwansa kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kuma alhamdulillah, ni ban yi mamaki ba lokacin da aka ce ni ne shugaban riƙo na wannan ƙaramar hukuma, saboda gudunmuwar da aka ba da da gwagwarmayar da aka yi, babu wani abu ko wani matsayi ko mataki da za a yi tunanin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai ba da ba. Musamman ma tunda mu ga mu dama 'yan gwagwarmaya ne, ga kaɗan kasuwa, kuma boko ma da ake takama da ita wajen tafi da gwamnatin ga ta duk ana ciki. So duk abin da ya kamata a yi an yi, kuma duk abin da ake nema da kuma duk wani mukami da za a baka, duk wani abu da ake so ya zama kana da shi za a baka mukamin nan, ba alfahari ba, babu abin da ba a da shi. So daidai gwargwado, kamar kai ne dama ka zo ka shuka masara, masaran nan ta fito, ai ina ganin kamar ba wani abun mamaki ba ne ko? Tunda dama ita ka shuka. Babban dai abin mun sa rai a abubuwa da yawa, amma cikin ikon Allah muna ta sa rai mu ji an yi appointment mai shiru, na dai ta haƙuri ana addu'a. Mun ji daɗi, mun yi murna, kuma mun yaba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna da deputy gwamna ta yadda suka ɗaga darajar siyasar mu. Tunda duk mutumin da bai taɓa riƙe mukami irin wannan ba, kuma ka zo lokaci guda cikin ikon Allah da gwagwarmaya da alfarmar da suka yi mana da duk abin da za a yi, Allah ya sa aka samu wannan dama. Dama ce wadda a matsayinka na ɗan siyasa, wannan yana cikin abin da dole a tarihin rayuwarka sai a rubuta da wannan. So mun ji daɗi matuƙa da aka ba mu wannan dama, kuma muna ƙara roƙo da addu'a Allah ya sa su ci gaba da ba mu damammaki wanda za mu taimaki al'umma, mu kawo wa jihar Kano da Najeriya ci gaba, da ma kuma shi kansa tsarin na wannan ainihin mazahaba tamu ta Kwankwasiyya a siyasance.
A matsayinka na shugaban ƙaramar hukumar Dala da ake ganin babu ya kai a jihar Kano, wane ƙuduri kake da shi na kawo ci gaba a nan?
Wa ya ce miki kamar babu ya ni ame?
Haka ake cewa.
Ame?
Wajen aikace-aikace da kake bijirowa da shi fiye da wasu ƙananan hukumomi.
To alhamdulillahi, in aka ce babu ya ni kamar so ake a fasa mun kai, amma dai ni na san akwai 'yan gwagwarmaya a gabana. Amma dai magana ta gaskiya, ai ƙudure-ƙudure suna da yawa. Don yanzu nan ma da kuka gani ina wannan saurin, ayyuka ne na ƙaramar hukumar Dala suna can da yawa wanda nake so yanzu na tafi na je na tabbatar da suna tafiya yadda ya kamata. Babu shakka, kamar yadda ake faɗa haske, ina addu'a Allah bani dama in haskaka wannan ƙaramar hukuma tamu ta Dala da ayyuka na alkhairi da faranta wa al'umma rai da kawo wa al'umma canji da dawo da al'umma martaba da daraja na abubuwan da dama nasu ne kuma ya kuɓuce musu, ko kuma dama na ƙaramar hukumar ne kuma ya kuɓuce mata.
Matsalar rashin tsaro, rashin ayyukan yi da faɗan daba, wani shiri kake da shi don magance su?
Matsala ce wadda tunda na shigo ofis ɗin nan muke ta aiki a kanta ka'in da na'in, wanda magana ta gaskiya yaran nan da suke harkar daban nan ƙannenmu ne, ba za mu ce 'ya'yanmu ba tunda Ba mu haifi kamar su ba, amma dai ƙannai ne kuma 'yan uwa ne. Kuma da yawa gaskiya ba ma jin daɗin yadda suka saka kansu a cikin wannan sha'ani na daba. Amma dai mune musu addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yaye musu kuma ya shirya mana da su. Kuma kamar yanzu a matakin local government, irin yaran nan da suke cikin wannan halin, na ce duk a kamo su. Kowa mu ji meye matsalarsa. Idan makaranta kake so ka koma, mu kalli daidai gwargwado ya za mu mai da kai. Idan sana'a kake so ka koya ta hannu, mu kalli ina za mu kai ka ka koyi sana'a. Wala Allah bayan ka gama, in Allah ya sa muna da yadda za mu yi mu baka jari daidai gwargwado don ka je ka yi wannan sana'a. Duk kuma wanda ba wannan layin yake so ba, to kamar yadda kika sani, a tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muna da makaranta ta gyaran tarbiyya wanda yaran nan mun san su, sun san mu. Duk wanda inda ya ce wannan layin na daba ya zaɓa, to za mu ga yadda za mu yi mu kuma mu ɗauke shi mu je mu kai shi makaranta a koya masa tarbiyya, ko mu ce a ƙara masa tarbiyya, ya nutsu, ya daina shan wannan abin da yake sa shi yana samun zafin kai, yana zuwa yana yin abubuwan da ba su kenan ba. Mu dawo da shi cikin tsari, ya zama mutumin kirki, ya zo ya taimaki iyayensa, ya taimaki kansa, kuma ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Dala da ma ainihin wato jihar Kano gaba ɗaya. Kuma abubuwa kamar yadda kika faɗa, muna nan ko yanzu ma muna ta shirye-shirye, za mu tura aƙalla akwai matasa da yawa a ƙaramar hukuma, maza da mata, da muke so mu koya musu ko da irin sana'o'in nan ne na hannu, musamman irin kamar mata shampo ɗin nan da sauransu, wasu a koya musu chalk, duka dai gashi nan. Tunda yanzu chalk ɗin nan ma akwai abubuwan da a gida ma mace za ta iya yi, dai za ta yi mai quality kuma za a dinga siya. So duk muna so irin su turaren wuta, man shafawa, duka abubuwa dai wanda duk za a iya yi. Muna so za mu gayyato expert, mu ware yara, za mu tura proposal ga state su taimaka mana a ba da dama da kuma abubuwa a zo a ga cewa an koya wa mata. Muna da wannan shirye-shirye insha Allah.
Wane fatan alkhairi kake da shi ga gwamnatin jihar Kano da kuma Abba Kabir Yusuf da al'ummar ƙaramar hukumar Dala?
Ai babban fatan alkhairi da nake da shi ga shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Deputy Governor kuma kwamishina na local government 44, da kuma abin da ya shafi masarauta, da kuma shi uba jagora alƙiblanmu a siyasa, shehinmu, waliyinmu, babanmu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba abin da za mu yi musu fata wanda ya wuce Allah inganta lafiyarsu da ta iyayenmu da tamu gaba ɗaya. Sannan kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano da deputy gwamna da mu ma muna yi wa kawunanmu addu'a da su. Wannan kujeru da Allah ya ba su ya ba mu, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu wanye da kujerun lafiya. Duk abubuwa da ake so na alkhairi wanda za su taimaki al'umma, su faranta wa al'umma, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu ne a ainihin wato sila wanda za su yi wannan ayyuka na alkhairi. Shi kuma mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya zame mana shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, don ya fitar da al'umma daga cikin wannan ƙangi wato na yunwa da fatara da tsadar kayan masarufi da duk abin da kuka sani. Ni ina da yaƙini kuma ina da tabbas in Allah yadda in aka ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dama a Najeriya, kamar yadda ya canja taswirar siyasar jihar Kano ya kawo mata ci gaba, to in Allah da haka zai canja taswirar siyasar Najeriya kuma ya kawo mata ci gaba.
A ƙarshe, menene tarihin da kake so ka bari?
Ai ba wani tarihi da muke so mu bari wanda ya wuce duk wanda Allah ya haɗa mu da shi mu zauna da shi lafiya, kuma mu kawo wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala ayyuka na ci gaba masu yawa. Kuma wato ita kanta wannan siyasar yadda muka shige ta ɗin nan, to a lafiya a ce to ita ma mu yi ta lafiya, mu gama lafiyar da ma rayuwa. Amma dama mu ga mu 'yan siyasa, ai babban tarihi da za ka bari shine ka yi wa al'umma aiki, wanda ko da yaushe za su dinga tuna ka kuma za su dinga maka addu'a, suna jin cewa siyasa ka ta amfanar da su. Kuma kamar yadda muka sani kuma muke gani, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a shirye suke don ayyuka suna fara fitowa local government daban-daban, wanda kamar yadda na gaya muku, Ko yanzu mu a ƙaramar hukumar Dala, inda na gode wa Allah, ni da aka tashi ma aikin farko na Islamiyya aka bani. Dama ni ɗan Islamiyya ne, kuma sai aka bani aiki a Islamiyya. Kuma akwai ayyukan Allah da a cikin sati ɗayan nan zuwa biyu na alkhairai da yawa wanda za su shigo ƙaramar hukuma ta Dala, wanda na tabbatas iya wannan ayyukan in suka shigo, farantawa al'umma da za su yi da kuma gyara taswirar ainihin ita kanta ƙaramar hukumar da za a yi, ba ƙaramar nasara ba ce a wajena da gwamnatin gaba ɗaya.